Gwamnatin tarayya ta bayyana aniyarta na bayar da gudunmuwar kaso 50 cikin 100 don sauya akalar wasu motoci daga amfani da man fetur zuwa iskar gas na CNG.
In ka sa CNG kilogram 1 zai yi tafiya mafi nisa akan fetur.
Al'ummar Birshi Gandu na jihar Bauchi sun nuna damuwa dangane da yadda ayyukan hanya ke haifar musu da ambaliyar ruwa.
Cikin dare in an fara ruwa baka isa ka rufe ido ba, har cikin bedroom ruwa yana samun mu.
Gwamnatin jihar Jigawa na amfani da harkokin wasanni wajen kautar da tunanin matasa daga zama ɓata gari.
Saboda haka wannan abun za mu ci gaba da bunƙasa harkokin wasanni a nan jiha. Buƙatar mu shine 'yan jihar Jigawa su samu yin fice.
Jama'a masu kallo da sauraron labaran gidan talabijin na NTA Hausa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a labaran namu na wannan lokaci. Sunana Yusuf Umar, ga cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyana aniyarta na bayar da gudunmawa tare da tallafi da ya kai kashi 50 cikin 100 ga dukkan kimanin motoci miliyan 1 da ake sa ran cewa za a sauya akalar amfani da su da man fetur zuwa iskar gas ta CNG. Mai taimakawa shugaban ƙasa dangane da shirin nan na ƙoƙarin haɓaka harkokin amfani da motoci masu amfani da iskar gas ta CNG shine ya bayyana haka yayin wani babban taron manyan masu ruwa da tsaki da aka gudanar na arewacin Najeriya, wanda aka gudanar a jihar Kaduna. Wakilinmu Muhammad Umar Ajingi na da ƙarin bayani.
Kwamiti na musamman da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kafa kenan domin duba yanayi da kuma yadda za a maida wato motoci da dama su fara amfani da wato bututun iskan gas a sakamakon amfani da wato man fetur. Wannan dai tattaunawa da masu ruwa da tsakin suke yi da musamman wato ƙungiyoyi na matuƙa direbobin motoci a arewacin wannan ƙasa, ana kyautata zaton zai haifar da ɗa mai ido wajen tabbatar da cewa yawanci an sauya motocin da ke amfani da man fetur zuwa gas.
CNG 1/3 ne na kuɗin fetur. Bayan haka kuma zai baka more efficiency, ma'ana in ka sa CNG kilogram 1 zai yi tafiya mafi nisa akan fetur mai yawan kilogram 1. Bayan haka kuma CNG in aka farfado da shi, musamman idan pipeline ɗin AKK ya zo Kaduna ya wuce Kano, to wannan gas za mu yi amfani da shi wajen farfado da masana'antu da suka durƙushe.
Shugaban kwamitin Michael Oluwagbemi ya bayyana cewa gwamnatin tarayya za ta rage wato kuɗaɗen wato kayayyakin aiki da ake buƙata domin sauya motocin zuwa amfani wato da iskar bututun gas, a inda ya bayyana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shirye yake da ya taimaka masu domin tabbatar da cewa an cimma wato wannan buri na rage wato kashe kuɗi wajen amfani da man fetur a motoci da dama. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
An bayyana cewa idan har ana so a kaucewa ambaliyar ruwa da sauran ƙalubale da ke tattare da ambaliyar ruwan, to fa ya zama dole dukkanin masu ruwa da tsaki su tashi tsaye tare da kiyaye dukkan ƙa'idoji da ake gindayawa na kaucewa yiwuwar tsintar kai cikin harkokin ambaliyar ruwa. Wannan shine matsayar manyan masu ruwa da tsaki yayin wani taro da aka gudanar ƙarƙashin jagorancin hukumar nan da ke bayar da agajin gaggawa ta ƙasa wato NEMA.
In dai za a iya tunawa, hukumar hasashen yanayi ta Najeriya da sauran hukumomi masu ruwa da tsaki sun yi hasashen cewa a bana za a samu ambaliyar ruwa a jihohi 31 da ke ƙasar nan. Jihar Bauchi na ɗaya daga cikin jihohin da ake hasashen cewa za a samu ambaliyar ruwan a wasu ƙananan hukumomi da suka haɗa da Bauchi, Toro, Itas Gadau da kuma Jama'are. Sauran ƙananan hukumomin da ake hasashen samun ambaliyar ruwan sun haɗa da Shira, Zaki, Ganjuwa, Warji da kuma Katagum. Shi dai wannan taron bita mai taken hasashen samun ambaliyar ruwa a wasu ƙananan hukumomi an shirya shi ne domin faɗakar da mazauna yankunan karkara ta hanyar ilmantar da su kan matakan gaggawa da ya kamata a ɗauka don tunkarar matsalar ambaliyar ruwan a lokacin da ya dace.
Faɗakar da jama'a dangane da ambaliyan ruwa da ake Wato ya cewa zai auku a wannan jihar.
An gayyaci masana don a zauna a tattauna a samo hanyoyin da za a rage faruwan iftila'i na ambaliyar ruwa da sauransu.
Inda hanyar magudanar ruwa yake, su tabbata cewa an share, inda kuma ya kamata gininnika suke, su gaya wa 'yan ƙaramin hukuma da kuma community cewa ga yadda ya kamata su yi.
Masu jawabi a lokacin taron sun jaddada buƙatar da ke akwai ga dukkanin masu ruwa da tsaki wajen ba da agajin gaggawa da su yi aiki a matsayin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya don rage tasirin ambaliyar ruwa.
An faɗakar da mu kuma an wayar da mu. Kuma mu ma addu'ar mu akai shine mu je mu faɗakar da al'ummar mu da kuma 'yan uwan mu.
Bisa ga abubuwan da suka faɗa, in aka bi shi, insha Allah za a samu mafita wajen rage ambaliyan wannan ruwa.
Ya kamata a duba me yake causing issue na flooding yana karuwa a kowane shekara a arewacin Najeriya, ko ma dan ce a Najeriya gabaki ɗaya.
Ƙarshen rahoton kenan, Bature Bala Malumfashi.
Mazauna garin Birshi Gwandu na jihar Bauchi sun nuna damuwarsu dangane da yadda suke yawan samun matsaloli da ya jibanci kamar ambaliyar ruwa, wadda ke zama ƙalubale dangane da harkokinsu na yau da kullum. Al'ummar wannan gari sun bayyana haka ne cewa yana faruwa sakamakon irin ayyuka na hanyoyi daban-daban da ake gudanarwa a yankunan Yalwa da ke Sabon Ƙaura.
Ko da yake al'ummar Birshi Gandu na cikin fadar jiha, amma kuma wannan aikin hanya na haifar da ƙalubale daban-daban a unguwar. Unguwar mai sama da mazauna guda 10,000 ba sa fuskantar ƙalubale na ambaliyar ruwa, amma kuma a yanzu wannan shine yanayin da unguwar ta tsinci kanta.
Ruwa ya zai cika ko ta ina, kuma hanyar da suke yi nan mun ji daɗi, amma in ruwa ya faɗi sau ɗaya ba ƙarami abu muna ciki ba.
Cikin dare in an fara ruwa baka isa ka rufe ido ba, har cikin bedroom ruwa yana samun mu.
Jiya da aka fara ruwa da dare ba mu iya mun yi bacci ba, domin ruwan nan ya shiga gidajenmu sosai.
Sau da dama ruwan yakan shiga mana gidaje, ba ma wai cikin haraban gidan ba, har makwancinmu.
Mazauna unguwar sun alakanta wannan al'amari da rashin hanyar ruwa, wanda hakan ke alaƙa da aikin hanyar da ake gudanarwa da ta ratsa tsakiyar unguwar.
Ana aikin ba mu ce ba a yi ba, amma fa a gaskiya a yau akwai hanyar da ba da wannan ruwa da aka yi, akwai hanyar da ba za ta iya biyuwa ba.
Ruwa ne daga cikin anguwa duka yana gangarowa ya taruwa nan.
Ana sa ran cewa idan aka kammala wannan aikin hanya, to zai magance wannan matsala ta ambaliya tare da bunƙasa tattalin arzikin yankin. Ƙarshen rahoton kenan, Halliru Ahmad.
Gwamnatin jihar Jigawa ta bayar da kayayyakin tallafi, ciki kuwa har da wani sabon tsarin harkokin bayar da kiwon lafiya na tafi da gidanka da zai taimaka wa harkokin kiwo ko dabbobi, da kuma ƙoƙarin da aka yi wajen bayar da kayayyaki da za su taimaka wajen bunƙasa rayuwar al'umma da ma harkokin tattalin arziki ga waɗanda suka ci moriya har kimanin 1,500. Gwamnatin jihar Jigawar ta yi wannan ƙoƙari ne albarkacin ranar demokuraɗiyya na wannan shekarar, inda ta yi ƙoƙarin haɓaka harkokin tattalin arzikin al'ummarta tare da bunƙasa rayuwarsu. Wakilinmu Sani Labaran Salisu na da ƙarin bayani.
Wannan duk yana cikin tsarin Gwamna Umar Namadi wajen ganin kawar da talauci da zaman kawai ga matasan jihar da kuma bunƙasa samarwa da ƙasa abinci. A kan wannan ne ma ya sa cikin tsarinsa na inganta rayuwar al'umma ya samar da tsare-tsare da za su taimaka masa wajen cimma wannan buri na ganin an bunƙasa tattalin arzikin jihar. Bikin ya wakana ne a dandalin 'yan bautar ƙasa da ke Fanisau a Dutse, jihar ta Jigawa. A gurin bikin an raba baburan hawa guda 300 na likitocin dabbobi tare da kayan aiki na tafi da gidanka da magunguna. Duk wannan ga sabbin waɗanda suka samu horo ne akan duba lafiyar dabbobi tare da raba injin casar shinkafa da na alkama tare da injinan niƙa su, sai kuma kayan aikin noma ga manoma 1,200 waɗanda duk an zaƙulo su ne daga sassa daban-daban da ke faɗin jihar.
Our people from decades of poverty and change the narratives for poverty statistics we continue to hear on our beloved state.
Wannan biki dai ma'aikatar harkar noma ce ta jihar ta shirya shi tare da haɗin gwiwar hukumar nan ta ACReSAL. Duk wannan suna cikin tsarika na ingantawa tare da tallafawa masu ƙanana da matsakaitan 'yan kasuwa da ke faɗin jihar.
Mu wanda muka karanci farni na agric, dan ba mu taba tsammanin wannan rana za ta zo ba sai da Allah ya kawo mana gwamna Malam Umar Namadi ya kirkiro wannan program din, har ma ya zamto cewa yi ne sanadiyar maciyar abincinmu.
Kuma yadda aka ba mu kayan aikin nan, za mu yi aiki insha Allah sosai da sosai, kuma mun gode Allah Ubangiji ya saka da alkhairi.
Duk a cikin bikin na ranar demokuraɗiyya, gwamnan ya kuma kai wata ziyara zuwa gidan talabijin na ƙasa da ke Dutse, inda ya yi wani shiri na musamman na minti 30 a kan nasarorin da gwamnatin tasa ta samu na tsawon shekara, musamman cika alkawarin da ya ɗauka lokacin yawon neman zaɓe ga al'ummar jihar. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Gamayyar wasu matasan Najeriya ƙarƙashin wata ƙungiya da suke yi wa lakabi da APC Renewed Hope Youth Engagement ta yi ba wa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu dangane da ƙoƙarin da ya yi, musamman ma na amincewa da tsarin da zai bayar da tallafin harkokin karatu ga matasan ƙasar nan. Matasan sun bayyana cewa wannan mataki babu shakka zai taimaka matuƙa wajen rage raɗaɗin hali da ɗalibai da ma iyaye ke ciki ta yadda za su ɗauki ɗawainiyar 'ya'yan nasu. An gudanar da wannan taro ne a jihar Kaduna.
Masu ruwa da tsaki kenan a ƙungiyoyin matasa daban-daban a nan jihar Kaduna suka taru, wanda wakilan ɗan shugaban ƙasa Seyi Tinubu suka tara su domin nuna musu cewa ba su manta da su ba ko bayan zaɓe.
Shi Allah ya amince mun samu gwamnati. Wannan abun godiya ne ga Allah cewa wahalar mu ta tashi.
So ya kira mu ne ya ji ƙorafe-ƙorafe akan wannan mulki na shiga shekara ɗaya da aka yi ana jagorantar al'umma. Da sun samu delegation ne daga Abuja ƙarƙashin jagorancin ɗa ga shugaba ƙasa, a ji ƙorafe-ƙorafen jama'a a kai musu, su kuma su miƙa zuwa ga gwamnati.
Wanda ya wakilci ɗan shugaban ƙasan, Abdulaziz Kaka, ya bayyana cewa jam'iyyar APC ba ta manta da irin gudunmawarsu ba, kuma za a ci gaba da bullo da tsare-tsare daban-daban domin daɗaɗa musu.
Mun ji ƙorafin wasu, mun ji kuma testimonies na abubuwan da suka yi suka benefiting, kuma wanda za mu kai korafin su inda ya kamata. Mu kuma kamar na faɗa, wannan ana yi, kaga yanzu ba lokacin zaɓe ba ne, ana yi abin da ba a taɓa yi ba ne. Kuma Seyi Tinubu ne ya tura mu, ya ce a je a zauna da mutane saboda a ji kukansu, especially matasa. Duk wannan gwamnatin matasa ne, muna da ministoci da various programs da ya kamata mu yi benefiting.
Za a ci gaba da gudanar da irin wannan taruka ne a dukkanin faɗin jihohin da ke wannan ƙasa domin jin ƙorafe-ƙorafen matasa da kuma tallafa musu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Kada a manta, labarai da rahotanni na zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni.
Mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta bullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta bullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ɓullo muku domin inganta rayuwarku.
Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Yan uwa, ku bar raina mata, mata iyayenmu ne su.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunƙuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar bashi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
Sunana Architect Ahmed Musa Dangiwa, kuma minista ne na gidaje da kuma raya birane na Najeriya. Kuma ina tabbatar ma al'ummar Najeriya cewa ku ci gaba da wannan kallon wannan shiri na Karagar Mulki, domin shiri ne wanda ke wayar da kan al'umma akan yadda tsare-tsaren gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take tsare-tsarenta don taimaka ma al'ummar Najeriya.
A halin da muke ciki na taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro da matsin rayuwa, wannan abu ne da ya addabi duniya ba Najeriya kaɗai ba. Ya ku 'yan Najeriya, mu ƙara haƙuri, mu ci gaba da baiwa wannan gwamnati ta Bola Tinubu goyon baya da yi mata addu'o'i na ganin ta magance waɗannan matsaloli. Shugaba Bola Ahmed Tinubu a tsaye yake na ganin ya inganta tattalin arziki da harkokin tsaro da inganta rayuwar al'umma.
Ita gwamnati wato dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi.
Wannan gwamnati a jajirce take ta ga cewa ta taimaka ma al'ummar Najeriya. A ci gaba da haƙuri da wannan gwamnati domin da gaske take yi.
Hakan ya sa ya zama wajibi ga dukkanin 'yan Najeriya mu baiwa wannan gwamnati goyon baya domin ganin ƙasar nan ta ci gaba ta kowace fuska. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai ci gaba. Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani ya yi afuwa ga kimanin 'yan gidan kaso har sama da guda 100, inda ya amfani da ƙarfin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya basa ƙarƙashin sashen nan na 212 don yafe musu ko kuma yi musu afuwa dangane da wasu laifuffuka da suka aikata ake kuma ci gaba da tsare da su. Gwamna Uba Sani ya yi hakan ne albarkacin ranar demokuraɗiyya na wannan shekarar.
Yawanci wanda aka aje su a wannan gida na waƙafi suna jiran a yanke musu hukunci ne a inda suke wato shafe shekaru suna cikin wannan hali. Hakan ya sanya gwamnatin jihar Kaduna ta ɗauki wato mataki na tabbatar da cewa an wato kalla fuskan shari'a da tausayawa domin tabbatar da cewa wasu daga cikinsu an samu yanayi da za a fitar da su. Gwamnan jihar Kaduna ya bayyana cewa babu ko shakka ana buƙatar gwamnati ko shugabanni su zama masu tausayi da duba halin da al'umma suke ciki, musamman wanda suke cikin irin wannan hali.
Ire-irenmu da aka kama mu aka kulle mu lokacin mulkin soja, mun san abin da ake kira 'yancin 'yan adam.
Shi yasa muka zo domin a yau mu ba ku wannan dama ku fita, amma ku je ku canja halayenku, ku je ku yi sana'a domin ku taimaki kanku, ku taimaki iyalanku. Kuma za mu zo na muga cewa da yardan Allah waɗanda ma aka kama su a har yau ɗin nan suna kulle ba a je an yanke musu hukunci ba, za mu zauna da shugaban wato Chief Judge na jihar Kaduna mu tabbatar cewa mun bi wannan kes ɗin ɗaya bayan ɗaya.
Ya ce za su ci gaba da duba lamuran domin tabbatar da cewa al'umma ba su shafe shekaru suna jiran a yanke musu hukunci ba a gidan waƙafi cikin halin kunci da wahala. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
A nan kuma gwamnan jihar Jigawa ne ya bayyana aniyar gwamnatinsa wajen ci gaba da bayar da gudunmawa da ma cikakken haɗin kai wajen haɓaka harkokin wasanni don yin amfani da harkokin wasannin wajen ɗauke hankalin matasa dangane da yin ayyukan da ba su dace ba ko na ɓata gari a cikin al'umma. Gwamna Umar Namadi na jihar Jigawa ya bayar da wannan tabbacin ne yayin da aka kawo ƙarshen gasar da aka shirya ta harkokin wasanni ta matasa a jihar, wanda aka gudanar a garin Dutse. Wakilinmu Ahmad Muhammad na da ci gaban rahoton.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Birnin Kudu Rising Star ta zira ƙwallonta ta farko a mintuna 5 da fara wasan. Lautai United ta farke ƙwallon a mintuna na 30. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Birnin Kudu Rising Star Umar Babawo ya zira ƙwallonsa ta biyu a ragar Lautai United, wanda hakan ya ba su nasarar ɗaga kofin. Da yake mika kofin ga wadda suka yi nasara, gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya tabbatar da ƙudurin gwamnatinsa na bunƙasa harkokin wasanni yadda za su yi daidai da zamani don ci gaban matasa a jihar Jigawa.
Saboda haka wannan abun za mu ci gaba da bunƙasa harkokin wasanni a nan jiha. Buƙatar mu shine 'yan jihar Jigawa su samu yin fice, ba wai kawai su yi fice a jihar Jigawa ko kuma a Najeriya ba, a duniya baki da yin Allah yarda. Wannan shine burinmu.
Masu ruwa da tsaki a harkar wasanni sun yi wa ƙungiyar da ta samu nasara murna da kuma yaba wa gwamnan jiha a bisa kishinsa da yake nuna akan bunƙasa harkokin wasanni a faɗin jihar Jigawa.
Zu harkar ƙwallon ƙafa da sauran wasanni sun wuce wai a yi su kawai don jin daɗi, sun zama sana'a. Wani abu ne za mu ga lalle ya kamata a taimaki matasa su samu irin wannan abubuwan.
An samu cikakken haɗin kai da goyon baya daga wajen gwamnati da kuma mai girma gwamna. Kuma hakika shi mai girma gwamna ya yi ɗamara da cewar lalle sai ya ga cewar duk wasanni da za a yi a wannan gari na birnin Dutse to ya tabbata an yi shi a wannan stadium ɗin. Za kuma a yi duk abin da za a yi a kawo gyara, a gyara wannan wuri, a ga cewar ana yin wasanni daga ko'ina domin a ƙara danƙon zumunci.
Kamata musamman masu hannu da shuni a jihar Jigawa, 'yan siyasa, kamfanoni masu zaman kansu, a fito a tallafa matasanmu, a mai da harkar wasanni ba ƙwallon ƙafa ba ya zama to ginshiƙin gina al'ummar musamman matasa.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Birnin Kudu wato Rising Star ta yi nasarar ɗaga kofin a karon farko, Lautai United ta zamanto ta biyu. Ɗan wasan Rising Star Abdullahi ya fi kowa zira ƙwallo a raga. Umar na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lautai United ya fi kowa murza leda. Yasir shi ma daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lautai ya fi iya tsaron gida a dukkanin gasar. Ahmad Muhammad a labarun NTA.
To iyakar labaran namu kenan baki ɗaya a wannan lokaci wanda ni Yusuf Umar na karanto. Kada ku manta kuna iya ci gaba da kasancewa tare da mu don ci gaba da ganin wasu nagartattun shirye-shiryen.